Kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da ci gaba da lalubo muku mutane a fannoni daban-daban don tattauna abubuwa da suka shafi sassa daban-daban na rayuwa. Yau kuma mun samu zarafin ganawa da ɗaya daga cikin waɗanda ake cewa sojojin baka, ko kuma in ce 'yan siyasa wanda suke kare muhibbar siyasa da muhibbar wanda suke so ko kuma abokin tafiyarsa a siyasa. Za mu so mu ji da wa muke tare.
Sunana Abubakar Abdullahi Kanabaro.
To masu
Shugaban matasa 'yan kasuwa magoya bayan mai girma gwamna Abba Kabiru Yusuf.
To kun ji fa, shi ne shugaban matasa zalla magoya bayan injiniya ko kuma in ce Alhaji Abba Kabir Yusuf, kuma ɗan kasuwa ne. To a daidai wannan lokaci a jihar Kano ana ta sakara sakatse akan maganar komawar shi gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf jam'iyyar APC, wato zai bar jam'iyyar NNPP wadda ya ci zaɓe a cikinta ya koma jam'iyyar APC mai mulki a tarayya. Me ra'ayinka dangane da wannan batu?
To, su irin wayannan abubuwa dama sukan iya faruwa a kowane irin lokaci, to amma abu ne wanda ya zo wa mutane wanda kamar za ka ga cewar wasu suna mamakin haka. Mai mamakin haka ba gaskiya, duba da cewa abu na farko dai ita wannan jam'iyyar da muke ciki ta NNPP, wato an duba an dubo masana da wanda suka san harkokin da da yanzu da masana shari'a da waɗanda suka san irin matsalolin da suka faru a baya ga wasu jam'iyyu, sun ga cewar mu muna kan wani tubalin toka ne wanda ƙarshe za a iya irin abin da ake cewa nama ya dahu romo ɗanye. Gwamna yana iya bakin ƙoƙarinsa, daga ƙarshe a zo duk yadda ka kai da tarin dukiya kana so ka tafi ka sauke faradi sai kana da fasfot. Idan baka da fasfot, ko ka biya kuɗin aikin haji ba za ka je ba.
Kada bawo kana so ka ce akan dakalin toka aka ci zaɓe?
To a'a, ai misali abubuwan da suka faru a baya, ai yanzu abubuwan da suke faruwa yanzu ai ba su faru a baya ba, duba da irin shari'o'in da aka yi bayan an yi wannan zaɓen. Saboda haka akwai abubuwan da da yawa masana shari'a suka tabbatar da cewa to akan wannan layin ba da ake ciki abu ne wanda yake nuna bai zama lallai a kai ga gaci ba. Wannan hujja ce guda ɗaya da ya kamata. Abu na biyu, duk jam'iyyar da ake tunanin za a koma, ita ma PDP a cikin irin wannan yanayin take. Saboda haka mu muna goyon bayan mai girma gwamna Abba Kabiru Yusuf, ba jam'iyyar APC ba. Duk jam'iyyar da ya ga ya shirya zai tafi, to muna goyon bayan mai bi shi ba don kuma saboda babu inda jam'iyya take tafikar da ɗan adam, ɗan adam shi ke tafikar da jam'iyya. Kuma duba da irin aikace-aikacen da ya ɗauko yake yi, da yadda yake zaune da musamman mu 'yan kasuwa lafiya, da yadda irin jihar Kano ta farfaɗo daga irin matsaloli a hankali a hankali na kasuwanci suna dawowa kamar yadda ya kamata. To ba mu da dalilin da ba za mu goyi bayan mai girma gwamna ba don maganar kawai canja jam'iyya. Jam'iyya alphabet ce kawai, suna ne, amma shi a matsayinsa na gogagge, jarumi, mai tausayi, mai taimakon al'umma, mai kula da al'amuran musamman na kasuwanci da ɓangaren ma'aikata 'yan fansho da ɓangaren 'yan kwangila, ko ina ana zaune lafiya. Tattalin arzikin jihar Kano yana daɗa matsowa. To ba mu da dalilin da ba za mu bi shi ba. A yanzu shi ne ike bin mu bashi mu al'ummar jihar Kano wajen ganin cewar mun tsaya tsayin daka akan duk tsarin da ya samu kansa a ciki, mu goya ma baya ya sake samun nasara domin mu ci gaba da amfanuwa da gwaɓaɓan ayyukan alkhairi da yake kawo wa jihar nan tamu mai albarka.
To kada babu baka gani dai gudun yunwa siyasa ne, ba za ka iya haƙurin wasu shekaru ba, shi yasa kake cewa dai inda gwamna ya za ku bi shi? Ai akwai waɗanda ake gani su sun zama 'yan aƙida, suna biye da madugu a duk inda yake, kuma ana ganin kamar ku ne ake cewa 'yan ashi daɗi lafiya.
Duk yadda na kai da bin mai girma gwamna, ba zan kai matsayin injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso abinsa ba. Kuma kowa ya kai, duk yadda ka kai ba za ka kai Kwankwaso a gurin mai girma Abba Kabiru Yusuf ba. Amma abin da ake so kullum shi shugaba, abin da zai zo gabansa ba shi ne zai zo gaban kowa ba. Kuma duba da duk irin abin da zai je gaban mai girma gwamna, yana iya tsayawa ya samar wa da al'ummar jihar Kano kyakkyawan maslaha. To ba mu da dalilin da idan aka zo aka ce an tabbatar da za a tafi jam'iyyar APC za mu ce ba za mu bi
To ba ka gani shi jagoran ya fi kowa sanin dalilin da yasa ya ce a tsaya a ci gaba da lalube kuma a ci gaba da zama a jam'iyyar NNPP din?
To ai lokaci yanzu da a baya sai ka shiga jam'iyya da wata ɗaya ko biyu ko uku ka zama gwamna, amma za akwai dokoki da su ɓangaren hukumar zaɓe suka fitar da sai gwamna ma ya kai wannan lokaci. Sannan abin da nake so na riga al'umma, mu wannan jiha ta Kano ba mu muka ba kowa yawa, to kamata ya mu fi kowa amfanuwa da manya-manyan gwababan ayyukan gwamnatin tarayya. Idan wannan abin ya tabbata, To mai girma gwamna zai je ya riƙa karɓo mana haƙƙunan mu kamar da ya kamata. Fitintunu na matsalolin jam'iyya da kowane irin ɓangarori za a samu sauƙin su. Zai zamanto cewar gwamnatin jiha, mai girma Abba, kamar yadda yake a tsaye, zai tafi federal government ya karɓo mana ga aiki nan na wuji-wuji ɗin nan kana kallo. Shekara nawa da fitar da shi da aka yi? Gwamnatin Ganduje da zo ta yi wance kali da shi. Amma yanzu ga federal government nan an ware gwaɗu ɗan biliyan 40 da wani abu za a yi wannan aiki. Wannan aiki zai taimaki tattalin arzikinmu, zai daɗa kawo wa jiharmu tsari na tsaro, da kuma mu ci gaba da morar gwamnatin tarayya, duba da cewa mu muka fi kowa yawa. Ga jihohi nan za ga wajen 'yan jihar ba ta fi ƙaramar hukumar Dala ko ƙaramar hukumar Birni ba, amma sakamakon cewa an sami kyakkyawan yanayi tsakanin gwamnan jiha da shugaban ƙasa, suna zuwa suna janyo musu manya-manyan ayyuka, suna ribatuwa. To mu ne ya kamata mu fi kowa ci riba, mu muka fi kowa bawa demokuraɗiyyar jihar Kano haɗin kai, mu muka fi kowa yawa, in an fito zaɓe mu muka fi kowa kaɗa ƙuri'a. To mu ne ko ya kamata mu fi kowa morar wannan tsari na federal government wajen ganin cewar an janyo duk alkhairai daga federal government, an zo a jihar Kano an ci gaba da yin abin da ya kamata. Saboda haka dole ne mai kira ga duk inda mutanenmu suke a bawa mai girma gwamna haɗin kai. Ba wani abu zo ya zo da shi ɗan ƙarfin kansa ba, abu ne ya zo yake so ya nemo mana haƙƙunan mu, a samu wa jihar Kano zaman lafiya da kyautatuwar al'amuran arziki da kyautatuwar rayuwar al'umma. To wannan abu ba mu da dalilin da ba za mu bi da ba mai jam'iyyar APC ba ko jam'iyyar Likud. Mai girma gwamna ya ce zai koma, mun san yana da dalilin da zai koma akai, kuma za mu mara amma baya, domin idan ya shiga ciki zai gyara da babu wata jam'iyya da zaka ce wannan jam'iyyar lalatacciya ce. Ya danganta da su waye kamar ta yake a hannunsu. Idan mutum mutumin kirki ne, sai ya karɓi jam'iyya duk lalacewarta, yi manufofi da ya kamata masu kyau. Haka kuma idan mutum mutumin banza ne, jam'iyya ko a ina take, ko a Madina ya ɗauko da in ya zo sai kuma ya amfani da wannan rashin kirkin nasa sai ya lalata.
To kada ba mu dawo aikace aikace. A mai girma gwamnan jihar Kano, ana ganin cewa a tarihin jihar Kano babu wani gwamna da ya kai shi yin ayyuka, musamman a zangon farko. Ka yarda da wannan batu?
Wannan gaskiya ne. Idan ka lura za ga gwamnonin da muka yi a baya sau tari, za ga wani zubin in aka yi zango na farko, wanda suka samu zango na biyu a tare, za ka ga a zango na biyu sun fi aiki. An yi a Malam Ibrahim Shekarau, an yi a mai girma a injiniya a Rabi'u Musa Kwankwaso. Shi ko mai girma gwamna tun da izo ya zama gwamna da giyawan ita shi.
To ka manta da Ganduje.
Duk wata matsala da ka tashi, na manta da wa?
Ganduje.
To wa yake maganar Ganduje? Wannan ai gyaɗa ya banda lalata al'amura da koma da al'amura ba ne. Shi yasa ban musu wannan jam'iyyar ma a gunsu.
Wai a ƙidayar da kai guda uku.
To ai ni manta ma nake yayi gwamna, ba don kuma saboda mu ɗan kasuwa mun shiga cikin zulumi, mun shiga cikin tashi.
To mu ci gaba da magana aika.
Kasuwancinmu, cibiyarmu da kasuwanci da can ba kuma ɗin nan da kake gani tana bunƙasa al'amuran tattalin arzikin jihar Kano wajen wayar da kan 'yan kasuwa da tarbiyyantar da 'yan kasuwa wajen duk inda za a je a samu alkhairi a kawo jihar Baka ga trade fair da aka zo aka yi ba ne wanda ba a taɓa yin irin ta ba tun da muke a rayuwa.
Ban tauyi lumfashin Ban tauyi lumfashin ka ba, ci gaba da magana ayyuka, ganin cewa Abba, injiniya Abba Kabir Yusuf ya fi kowane gwamna aiki a zangon farko a tarihin Kano. Ci gaba da ɗora akan batun ayyuka.
Yawwa, yanzu ka duba manya-manyan ayyukan da ake yi. Idan ka shigo garin nan, ko a sama kake, wanda suke zuwa baki, idan ka kalli jihar Kano za ka ta canja. Ka duba inda duk za ka yi tafiya tun daga ban shekara har Gezawa baka taka rami ba. Tun da ka dutsa za ka yi tafiya har mil 9 da fitila, sai ka manta ma baka kunna fitilar motar ka ba. Ko ina ana gyaran titi. Idan maganar gadoji ake jibi irin gadon nan da ake tambaza, wanda kwanan nan na ji nan da wata 1 ko 2 in Allah ya za a buɗe ta, wadda take a nan Dan Agundi da wadda take a can Tal'udu. Jibi haƙunan al'umma, ma'aikata, mutum ya gama aikin gwamnati wani sai ya mutu ma ba a biya shi ba. Akwai wanda ya fi shekara 9, 9, 10 a baya sun gama aiki ba a biya su ba, saboda lokacin Ganduje ba irin wannan ba. Amma gashi yanzu ana ganin cewa mai girma gwamna ya kusa biyan rabin kuɗin wannan. Jibi ɓangaren kai ɗaliban na yara makaranta, akwai yaran da da yawa mun san su, ba 'ya'yan wasu ba ne wanda za a ce neman musu, a'a, in dai ka cancanta kuma ɗan Kano ne kai, suna can suna ƙasashen waje suna ta samo ilimi, shi za su dawo su ci gaba da koyarwa a waɗannan ragowar tertiary institution da muke da su. Harkokinmu na kasuwanci, mai girma gwamna tun da izo mu 'yan kasuwa muke bacci da munshari, saɓanin lokacin gwamnatin Ganduje da aka za kasuwar Sabon Gari a gaba ake zo gaba.
To kada baro a cikin sakan 30, gashi kuma gwamna yana so su haɗe da ɓangaren Gandujen da kake adawa da shi. Me za ka ce?
A'a, shi dai Ganduje yake so ya haɗe da ɓangaren gwamna. Ai gwamna idan ki shigo jam'iyya shine jagora. Gwamna idan ki shigo jam'iyyar APC, kai duk jam'iyyar da mai girma gwamna zai shiga, Ko babu wannan dokar a cikinta, a matsayin yadda yake mutum ne wanda yake mai salaha, mai kyautata, ba mai kwaɗayi ba, mutumin kirki, to su za su yi kwaɗayin zuwa gunsa, saboda ai shi mai girma gwamna Abba Kabiru Yusuf ai ruwa ne, ba shi na maki, mutum ne mutumin kirki, mai haƙuri, mai gudanar da al'amura kamar yadda suka kamata. Idan suka kawo caffa, kowa ai da halinsa zai zauna. Amma da mu jam'iyyar APC da mai girma gwamna zai koma, muna goyon bayan ya koma, kuma muna kira da shi kansa jagora namu mai girma Injiniya Dakta Rabi'u Musa Kwankwaso, kai ka tallata mana bawan Allah nan, kuma tallansa da kai, abubuwan alkhairinsa da ka faɗa, wanda baka faɗa ba ma yayi. To ina kira ga shi ma mai girma jagora, a rabu da wasu 'yan kaɗi fere. Abba kai ne shi, shi ne kai a magana, saboda ka fito mana da shi, mun karɓe shi, kuma mun ga duk abubuwan da ya kai ma kima ka ce, darajar ka ce. Mu kan mu yan jihar Kano zai idan muka bar garin nan, inda duk muka shiga, wallahi azimin aka gama magana Abba ake mana, ana son ma ne mana farin ciki da kwanciyar hankali, sabanin wani lokaci a baya dan an gama za a riƙa maganganu sabanin wannan. Saboda haka muna kira ga al'ummar jihar Kano a bawa mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf haɗin kai akan duk al'amuran da ya sa gaba. Duk abubuwan da mai girma gwamna zai yi mana, zai yi mana ne domin sauke haƙƙi da nauyi da yake kansa. Mu kuma za mu ci gaba, tun da ya ba mu gaskiya, wallahi za mu ba shi amana. In Allah da mai girma gwamna idan i zama tsumma, mu za mu zama kwarkwata wajen ganin cewa mun mara masa ba ya ci gaba da sauke al'amuran alkhairi a wannan jihar tamu da ma ƙasa Najeriya baki ɗaya nan gaban sha Allah.
To kada babu, mun gode, Allah ya sada mu da alheri.
Masha Allah.